Ba gajiya. Yanzu kai ka rasa yarinyar da zaka nema sai 'yan mara mutunci wanne ya zama to ubanta a garin nan, ba wanne yake ganin kima, baya ganin mutuncin kowa. Zaka je ka ce kai ita kake so sai ka aure ta.
Kawo, ka haƙuri. Ai in shi baya so na, ai yarinyar da mahaifiyarta suna so na. Shi din ne shi ma dai ban san menene yasa hakan yake mun hakan ko hakan yake faruwa ba. Kai haƙuri.
To so in yarinya tana son ka, uwa tana son ka, ai ba uwa ce za ta ɗaura ma aure da ita ba, uba ne zai ɗaura maka aure da ita. Ko ka ga ita mace tana aurar da yarta ne ga mutum ba tare da uba ba? In kuma ka gani ko kuma ka ji, sai ka gaya mu in ji.
Kawo, ai baka ma san menene ba. Shi fa Malam Bello ba shine mahaifin yarinyar nan ba. Mahaifiyarta wadda Malam Bello ya aura ita ta zo da yarinyar cikin gidan. Agola ce yarinyar, ba yarsa ba ce.
To duk da haka sai ka je ka nemi uban yarinya asali, ka je ka neme shi kamar inna uwar take so, yar take so, take son ka, to sai ka nemi so wajen wannan uban nata, tunda shi ba yarsa bace, kaga ya fi shi iko akai.
Ba matsala.
Tura tunda kun fuskanci juna, sai ka gaya min, sai in je in sadu da ubanta. In ka gaya min unguwar da gidan, sai in je mu tattauna da shi duk abin da ake ciki, shikenan.
Ya mai jikin?
Gaskiya ya ishe. Wallahi. Wallahi.
Baya ji ba na gaya miki.
Yaya haka? Kawai sai ka ringa auna ni kana sa ni ina tafiya gidajen mutane ba gaira babu dalili, ba abin da ya faru. Saboda Allah ka ringa sa ni ina zuwa gidajen mutane ina jin kunya. Ni ce na zo dubiya, ni ce na zo gaisuwa. Gaskiya ni na gaji, gaskiya ni ka rabu da ni, ka daina mun irin wannan. Yawwa.
Au. Ƙarya ne shi ma wannan ɗin ba a karaya ba.
Ba wata karaya da aka yi.
Na huɗu shi a cikin abin da muda sir zai min kenan? Kai? To wallahi ki kasa kunne. Ki kasa kunne da kyau ki ji, ko ba daɗe ko ba jima za ki ji ni, za ki ji amona ni da shi.
Gaskiya ta fito? Ashe daɗi kake ji. Ba shakka. Shine sai ka kore ni to daga cikin gidan, za ka iya cin abinka ka hana ni ina zauna. Ba wani abu ba ne.
Ina ran nan ba a gaban ki ba ce magen Hajiya iya. Eh? Sai ta mage ta ɗauko ta kashe ɓeranta, ba za ta ci a gidan ta kashe ɓera ba, sai a zo mage ta zo mana shi cikin gidan ta ci. Ƙarshe a tafi a bar ragowa mu ita mana wari ko ta sato naman mutane. To wannan shaida ce, maimakon ma yanzu ita kanta Hajiyar ba ta iya ci da magen. Kin ga yanzu wani takardar daɗi ta je ta ɗauko, a wace bola ta ɗauko? A wace bola ta ɗauko?
Malam, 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 ka tsaya.
Magen nan ni ban san a bola ta ɗauko ba ta shigo da shi gidan nan. Sai na ce to bari in ajiye shaida dan ki zo. Kwanan nan zaki ji na kare magen Hajiya. Kin ji na gaya miki.
Shi yasa ashe kake kaɗa ni. Ce daɗi kake ci abinka. Ba shakka. Haba. Ya yi kyau. Ka kashe kamar na ruwana.
Kin ga ki zo ki ɗauki takardar ki je ki nuna ma Hajiya dan ya zama shaida.
Ba abin da ya mun zafi.
Salam aha. Baba, ya gidan?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ah, Malam Garba.
Baba, ka san akwai matsala. Kasa da Garba ɗin nan wannan fa nake yi yanzu, nake mata mutane da mutum ya ci Garba sai dai dawa ko kaura. Ba dan akwai sanayya ba ai da yanzu.
To ai ko da dai za ka yi kisan kai ne ba duka ba. Mu Garba muka sani. Saboda haka mu Garban kuma za mu gaya maka.
Eh, na sani, amma dai duk da haka dai baba, a dinga dan kiyayewa ne saboda sunan ba. Ya gidan?
Alhamdulillah.
Madalla. Na ce dama abin da ya kawo ni maganar yarinyar nan Lami. Na ga lokaci yayi ne wanda aure ya dace dama a yi mata, kuma lokaci ya zo ta kai iyaka. Shi ne ce bari zo kawai in karɓe ta, miƙa ta zuwa gida saboda zancen aure, ko ba gaskiya ba?
Ai ka san cewa Lami tana hannun mahaifiyarta, ba a hannuna take ba. Amma tun da Allah ya sa ka zo ka faɗi wannan magana, zan je in binkita abin da na je na tuntuɓo maka a wajenta. To sai in zo in same ka in gaya maka.
Wannan ba ji in fayo in ji sauran bayani in ka tuntube ta ba ji. Zan zo in ji sauran bayani.
To, Garba. Yarinyar nan fa tun tana aiki ciciyarta. Ka guje ka bar yarinyar nan ta bar hannunka. Baka san cinta ba. Baka san shanta ba. Baka san suturarta ba. Baka san maganinta ba. Baka san yau ɗinta ba. Baka san gobanta ba. Duk da cewa dai ku ne asibai. Mu ɓangaren uwa ne. Kun fi mu ƙarfi akan yarinyar nan. Kwa iya magana akan ƴarku ko wani lokaci, amma in aka yi haka ina ganin ba a yi adalci ba kai tsaye.
To amma dai baba dai, saboda Allah dai, ai dai ni na haife ta ko?
Kai ka haife ta.
Ni ne ubanta. Koya? Ni ne dai ƙarfin dai yin ta ko?
To shikenan.
Saboda kawai ni nake gani kawai ka hankaɗo mun ita kawai mu fasa zuwa gida.
Shikenan. Zan je in binkito abin da na binkito don in ya so na gaya maka.
Baji zan zo je kuma mai ma. Eh. Ina ma daji ne. Ina ma daji ne. Wallahi da Alhaji ne wannan dingiyar yi da hanzu ne. Au, eh, baba dai lafiya.
To gashi.
A'a, ki dai ki fara ci.
A'a, karɓi dai ka ci.
Ake da shi wallahi da ma kin bari.
Ba na ci.
Ki bari kawai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Kai jama'a.
Na ci ba?
Eh. Yawwa! Ki riƙa taunar ni yawwa yawwa, to haka take burge ni, ki riƙa taunar kaman ba tauna kike.
Yawwa masoyiya. Ka ce rashin soyayya guda huɗu ne ko?
Soyayya reshe mai sunan reshe irin na soyayya. Ai ya fi a da ne aka yi rassa na soyayya har guda huɗu. Can zamanin jahiliya, zamanin wasu masoya da ake Romeo da Julio da kuma Laila da Majnun.
Amma yanzu mu rashi irin na soyayyar mu, to ko da Laila da Majanunin, ko shi Majanunin ne ya dawo yanzu, wallahi bai kai mu zama majanunai ba indai akan soyayya. Alƙur'an.
A'a, haba dai. Su da labarin sun zagaye duk duniyar nan, mu fa labarin soyayyar mu ina ta je? Cikin gidan nan ma fa ba a san mana yi ba. Kai, hatta mama da muke zaune ta a gidan nan ma fa ta san muna soyayya ba. Ya za a yi mu haɗa kanmu da su?
Ki daina kawo wannan wajen. Ai ya kamata ki kai zama babu kifa idan da mai disin ne irin shagon kemis ɗin ita sai fa da sai an cire ta daga sto. Allah ya mure cire ta za su yi daga waje su ce wannan gaskiya.
La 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 la, baba ta kuke cikin mutunci a gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka?
Yawwa, to kin ga in ta ɗauko ayaba ta gidan gona.
Lami. Lami kake kira? Malam, Lami. Lami na ji kana cewa? Ya haɗa ka da Lami, malam? Haka kake mafarki da ita. Eh.
Allah da nabi. Ana wake wake zancen mafarki, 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 mafarki ƙarya ne.
To sallama ake yi da kai. Na zo in faɗa maka na da kai kana ta kiran Lami.
Wa ke sallama ne?
Baban Lami. Eh, shi ne ya zo.
Yanzu nan baban Lamin ya zo, sai da kuka gama hirar ku kika ban ina bacci sannan zaki ce yanzu da
Ko? To Lamin ya turo.
Bari in je in same shi. Yanzu da wanke ai wanki ne. Wanki ne ke daidai da daidai da shi.
Shi ma ya yi daidai.
Ina misali. Saura kuma a cinye abincin.
Malam, ka yi ƙoƙari ka zama namijin aure a waje don Allah dan Annabi. A ringa yin abu irin na mazan aure.
Dan dawo in same ki ai.
Eh, in ka dawo.
Ni kowa ci to da ni ai miya ya sha.
An ƙararrawa, jirgi zai tashi, mai shiga kai sauri ka faɗa. Jirgi baya jiran uban wani. Umaru ɗan ɗan duna nagwa. An ƙararrawa, jirgi zai tashi, mai shiga kai sauri ka faɗa, mai sauka kai sauri ka sauka, jirgi ya zo tasha nau na jamma.
Almajiri, kawo 10 ga 5.
An gaya maka bara nake yi?
A to me kake?
To ko bara nake, wannan gidan bai san zo muku bara ba.
Gashi ko ka zo? Kai me kawo ka gidana? Matan nan can ke ba ka sake ta ba? Kun rabu da ita? Ka saki mata amma ka dinga bibiyar ta? Wai kai wani dan kauye ne ke zuwa da
Wanda shirme maganar wannan mata taka ni a guri na shafin na rufe shi, kai ne yanzu ka buɗe shi, amma ni tun na rufe shi na gama yin wannan shafin. Maganar ƴata na zo Lami, a fito mun da ita, aure zan mata.
Yanzu na gane cewar lalle ilalla ban kaura ne kai. Kai yanzu idan za a yi wa Lamin aure, kai ne gotai gotai ya kamata ka zo? Ka zo ka ce za a yi wa Lamin aure? Kai a garin kai a garin kaba kaba me mukamin ka? Eh? Ai matarka baka da mata a gida ne?
Eh.
Ka turo matarka. Ka ce ta zo ta tambaya ta ji halin da ake ciki. Amma ka zo gotai.
Iye. Saboda godiya ce ta haife ni, mahaukaci ne zan ɗauko matata in tu cikin nan gidan, mahaukaci ne.
To ya ake yi? A zuciya irin taka ana matsa ai sakinta ita ma za ka yi wannan din.
Za ku fito min da ita ko sai na yi muku daidai ko sai na mai gunduwa gunduwa.
Daidai da daidai da
Nan nasara. Za a fito.
Kai ka san ko kara kuwa? Ka je ka turo in kana son a yi zancen, ka je ka turo ita matar taka. Sha sha sha.
A mutumin da ni akwai. Oh. Au, tafiya kai? Kuma kai ne ka shaƙe shi da rake Alƙur'an sai dai ka samu wani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me kuma ke ya kawo ki gidana?
Ban gane me ya kawo ni ba kawai da
Me kika zo ki mini? Ke yanzu duk amintakar da take tsakaninmu wai shine har zaki faɗa wa mijinki wai mijina idan ya ganki akan hanya ya nemi ki tsine.
Au, ƙarya na yi? To shi kenan sai in kama hanya.
Haka ma za ki ce? Kin ga yanzu ba abin da zaki ce min, kawai fitan min daga gida, fita. Kama hanya ki fita.
Sabida na jiyo tsegumi da ɗumi-ɗuminsa na zo zan gaya miki zaki faɗa haka? To ba komai, sai an jima.
Je ki.
Ke ke ke, baiwar Allah, baiwar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo nan.
Gani.
Kuna musulmai, al muslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. Ku farraka kanku a rayuwa, ku riƙa kace na ce. Shikenan kun ba Yahude dama ya tsinka mu a idan duniya. A ce ba mu da haɗin kai, mu rigimammu ne. Ba na so, ba na so. In dai na isa da ke, ban yadda ku ɓata da wannan yarinya ba.
Gaya mata dai.
In dai ni mutum ne a wajen ki, ban yadda ku ɓata da wannan yarinya ba. In dan kin yadda ni mutafannini ne, ban yadda ku ɓata da wannan yarinya ba. In kin yadda ni Hashimi ne a tare da ke, kar ku ɓata. Saboda haka yanzu abin da yake faruwa, ke ki fesa mata, sai ta fesan, ni ma na fesar. Yawwa, fesar. Zo ku je ku da daga nan, ku zo ku yi bayani. Ke zo ki gaya mata.
La.
To ni dai na guntsa miki. Dama abin da ya kani kenan, sai an jima.
Ki gaida gida.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah. Madalla, mun gode, ki gaida gida, Allah saka da alheri. Ta waje na. Me ya faru? A bani labari in ji. Taho daga nan gurin, taho daga nan gurin, dan taho za ku min. Yawwa, bani labari in ji.
Kai dai bari.
Allah.
Wani babban abu ne, al'amari ne ya faru a garin nan.
Me ya faru? Bani labari, me ya faru?
Kai dai bari kawai. Ni har kunya ma nake ji, bana son faɗa.
Ai karki maganar kunya, bani da kunya in dai akan in ji zance ne, in ji labari. Kisan kai akai? Wani ne ya buga wani wuka?
Wani abin al'amari ne ya faru
A tsakiyar kajini ya haɗu da ƙwaƙwalwa? Eh? Wani aka samu a kango yana ba daidai ba? Hmm? Ki bar labari. Mutuwa ce? Hmm? Mutuwa ma ba wani abu bace, dan duk ita muke jira nan. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Eh, Allah ya sa ƙarshe i kyau. Me ya faru? Ba ni labari. Na fahimce ki. Salisinin ranar nan ne ba kya so zance ya fita. Mu shiga daga ɗan ci sanyi sanyi in ɗan sanyaya miki zuciyarki da naira. Mu shiga sai ki fesa mun, muje in sanyaya miki ranki. In sanyaya miki ranki da naira. In furza miki ƴan nerori na sai ki.
Menene haka, Lami? Me ya same ki?
Amai ne ko?
Eh.
Ai duk yadda za a yi bai wuce ciwon nan na malaria ko kuma irin taho ɗin nan. Eh, tashi share bakin ki sai ki koma ki an koma daga ciki ki kwanta ki huta.
A'a, ai babu zancen koma ɗaki malam, ai sai dai mu tafi asibiti.
Wannan asibiti yaya daga ciwo, daga ganin alamun ciwo ba za a bar mutum ya ƙoƙarin kansa ba sai a ce za a ɗauki shi a kai shi asibiti. Haka ake yi ne?
Ina ana ta faɗa a rediyo malam, maririyar nan da wannan abin da ka ce duk suna a yi ƙoƙari in suka kama mutum a je asibiti. Gaskiya ba zan iya ba wallahi, wannan sai mun je asibiti wallahi.
Ban gane ki abin wai shin dakta ya mace ce ba wacce za ta abin nan sannan kuma zan lalaba ki mata ta ƙoƙarin kanta ba sai ki dinga lallaba yarinya abin nan eh.
Wannan kake ganin cewa za ta yi wani ƙoƙari malam?
Haba, ai kawai bari dai mu dai je asibitin.
Ba fa aiwa ciwo haka fa.
Shige ki shirya maza.
Ke, je ki share bakin ki dan abin nan kuma sauransu.
Malam, ana magana a je asibiti kana wani a share baki? Wannan ciwon fa kana ji fa yanda ake magana shi fa a rediyo. Haba malam.
Ban ce ba za a ji, amma ki bari ta iyakacin ƙoƙarin ta mana. Babu wani abu da ba wani ƙoƙari da ta yi shi ke sai ɗauke sai kai da asibiti.
Asibiti ne dai kawai ka bari mu kama hanya mu je. A bincike me yake damunta. In mariririn mene? To ban san da shi din da wancan din da kace in su ne din sai a nemo mafita. In aka zangwabe a cikin gida wannan maganin na gargajiya ba abin nan gaskiya malam ka bari kawai mu je asibiti.
Wato baba, a gaskiya fi sabilillahi ni burina ga an zauna lafiya. Amma gaskiya mutanen nan ba su ɗauko hanyar da za a zauna lafiya ba. Maganar Lami, na je har gidan su yarinyar nan shi inda yarinyar nan take. A bani yarinyar nan, amma maimakon iyayen yarinyar nan su yi min mutunci su bani ita, a ƙarshe ma sai aka nemi a yi min wulakanci da cin mutunci. To kuma ni na san in dai tashin hankali ne, ni gaba na bashi ba baya ba, ko ba gaskiya ba, gaba na bashi ba baya ba. To shi yasa dan kar a zauna lafiya na ce bari in ɗauko shi baba shi ma ya zo dan ka gan shi ya ganka, ku sasanta maganar nan.
Abin da za mu yi akara makallau.
Eh.
To Allah don annabi ka taimake mu. To Allah ka taimaka mana a cikin wani al'amari. Mu tafi da ni da kai da Garba. Mu je wajen mijin yarinyar nan. Saboda haka ina ganin idan muka tattara muka je can shi ne za a ƙare magana.
To ai ni da abin da nake kallo akar makallahu, wannan abu ne ai naku na cikin gida. Idan kuka je aka kammala wannan al'amari kuka kamo bakin zaren, in ya so mu sai ku yi mana magana. Tunda wannan abu ne abin da nake hange dakan ɗaka ne shi ɗaka tankaɗan bakin gado.
Ni in cewa za a yi abin da suka yi mun zan rama ban da kyau. Baba, waɗanda na aika lahira na gaya maka suna da yawa.
Ye?
Tsakanin ƙofar Nasarawa, Birnin Kudu, yan Azara, ko ba gane mani ne, Gwammaja, daidai Gwammaja ƙofar gidan Malam Aminu Kano. Nan gurin akwai yara da muka taɓa fafata da su nan gurin. Ina makwalla? Zuwa makwalla, bakin kaso Kurmi, hanga ya kasai, ƙofar Nasarawa, a nan wa'inda na kashe sun fi miliyan 2.
Wai kai me kalau kake kuwa? Ya kake irin wannan magana ne ka dinga alfahari da kisa?
Da na samu mutum na datsa shi sai masa kumbo nake wa mutum. Ba ka san kumbo? Kumbo irin mutum yana tsaye kan irin fit ka tsara shi biyu ya faɗi ba sai bayan ka wuce rigija nan kanye nan kayan nan musi nan. A lahira in za a tara ma wa'inda na aika lahira suna da yawa jingin ne.
Ya da Allah saurara. Yanzu ni zuwan nawa me an iya da amfani?
Shi ne abin da ya sa na ce ai a zo da kai saboda ina da amfani zuwa da kai.
Kamar da yadda na faɗa da su.
Eh.
Wannan taimakon za ka yi mana. Kuma abin da nake gaya maka shi wannan rashin kunya da shakkiyanci da lalata irin ta Garba da shashanci babu irin wacce ba mu gani ba. Saboda haka idan yanzu baka agaza mana mun je ba, to wallahi shirman nan da shashanci nan shi da ci gaba da yi mana, ba mu kuma san ranar karewa ba.
To ya za a yi haka, za a yanda aka dama haka za a sha. Tunda hakan ta kama zuwan da ni, ai sai a je da ni din ko?
Eh, sai mu saka lokacin da za mu ci.
To.
Baba, idan aka nuna ma wa'annan na tara a lahira na aika su kiyama suna da yawa.
Wai kai me kalau kake kuwa? Ya kake irin wannan magana ne ka dinga alfahari da kisa? Sai ki ce wani yaro ƙarami ana wata magana daban, kai kuma inda ka sa kanka daban. Sai ki ce wani ƙaramin yaro, malam ka ji kuma da yaron nan yake faɗa ba. Habadu Allah.
To ai abin da nake ta faɗa maka, kalmar nake ta gaya maka kalmar nake ta gaya maka kenan.
Habadu Allah.
Idan aka ce shirme da shashanci yana kan mutum, ba abin da ba za ka yi.
Eh. To Allah ya sauka.
Baba, ni na yi salon zaman lafiya fa. Ka dai sa akwai lokaci da aka dinga jin Ko? Gari gari kana faɗuwa. Kai ka san wannan baba. To fa sai an koro sai an kora.
To shikenan.
Allah ya
Akar maka Allah, bari mu je shi da Garban ya karɓi wancan kaya a gida.
To ba laifi, Allah ya kyauta.
Mu tafi kai Garba.
Ba matsala baba.
Yawwa.
In an shirya kuma sai mu yi mu an taya.
Ye?
Eh, sai mu ne duk mu je kawai.
Ni ban gane abin da kake faɗa.
Wai mu je, wai mu sa kai mu je, sai mu sa kai mu je mu haɗa gurin.
Au, to zuwan ne haka? Mu je mu nan ko?
Eh.
Mu je. Za ki wuce ko kuwa? Eh? Sai kin faɗa min uban da ya miki. In ba ki kar ki sake ki taɓa ni. Sai na lallasa ki a cikin gidan. Ai da mara kanki zan yi miki ki ba. Ko? To malam, in banda abinka.
Tana tsoron allura ko? Ta ki ta juya ba ta tsaya mata allura ko? Ana ba ki shan, ba ki so ki tsaya ki sha magani? Ye?
Malam kenan.
Ta ki tsaya mata allura ko?
Na gaya maka in allura ce ai da sauƙi. Da daɗi.
Me ya faru?
Juna biyu malam.
Juna biyu?
Juna biyu malam. Shi yasa na dage na ce sai mun je asibiti, to kaga amfanin zuwa asibitin ko?
To wani uku?
To ban gane ba, bar a tambaye ta, ita ta sani ko a ina
Kai! Dan Allah, ki bari haka mana dole. Kada ki illata ta.
Ci gaba da lallaba ta. Wallahi su ci. Ga mata.
Dan Allah ki rabu da ni, dan Allah bari.
Tam, tam. Na bari, na bari.
Ye miki wannan. Ye? Na ci. Ke, fito.
Malam. Wannan duk aiki iska ne tun da dai ba iya bugawa za ka yi ba. Wallahi ka ji abin da ya faru kenan baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka san ɗan yau, malam. Yarinya mun juya ta dambu taliya. Mun yi, mun yi, mun yi ta faɗi. Shin yarinya wane ne ya ta ki ta faɗi?
Ke Lami, ki ji tsoron Allah. Ki sani Allah Ubangiji zai tara duk halittarsa ranar gobe kiyama. Ya tara mu dan ya mana hisabi, ya yi mana sakamako a tsakaninmu. Idan kina jin kunya, idan kina jin tsoron wani a nan gidan duniya, to ba tsoron wani zaki ji a nan gidan duniya ko kunyarsa ba. Ki ji tsoron gobe alkiyama sanda Allah zai tara na farko da na ƙarshe ya tozarta mutane. Yau mutubular sarayar ranar da Allah yake buɗe asirin bawa na abin da yi a gaban duk halitta su gani. Wannan rana ya kamata ki ji tsoro ko ki ji kunya. Lami, ki gaya mana wane ne wanda yi miki wannan ciki.
Ai malam, da a ce akwai wata addu'a da za ka yi mu ni he in ba da sadaka Allah ya buɗi bakin ta yi magana, amma dai a haka ba za ta yi magana nan ba. Yau.
In kika yadda kika gudu kika je lahira, Lawan Kiri ya ramurke ki. Ki shiga.
Ai ba Lawan Kiri ba, kowane ne yan nan ba ta yi magana ba yanzu.
Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Ke! Za ki mana bayani ko kuma sai ne miki gunduwa gunduwa?
Ba ruwana da ke. Faɗa mai.
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba? Ke!
Dan Allah kai haƙuri zan.
Wai, ba za ki magana ba ana miki magana?
Waye ya miki? Ye! Ba za ki faɗa ba? Kar ki mana shirman banza. Na taɓa daga gidana, na taɓa zuwa nan in ba yau ba. In shigo dai cikin nan na taɓa.
Baba ne. Wa? Baba?
A. Wani baban?
Ba ni ba ne kenan ko?
Shi take ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ka cuce ni. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba sai Allah ya saka mun wannan cin amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ubanka daga Libya ya zo.
Allah ya yi gaskiya.
Wayo.
Sai da na ce ba zan zo ba. Ashe rabon sai na yi mugun ji ne. Na yi karance-karance, na karanta littafin Larabawa, na karanta na Koriya, na karanta na Chinese, amma ba taɓa jin irin wannan mugun ji ba. Sai yanzu.
To shi ilimi kogi ne. Idan baka karanta shi gaba ɗayansa ba, akwai dai wanda baka karanta ba. Amma agola, riƙon agola da daɗi da wuya.
Amma da wani abu ya muni.
Malam, kaga agola? Ka riƙe agola, ka taɓa riƙe agola? Ba za ka gane agola na da daɗi da wuya ba, sai ka riƙe agola. Kai!
Wannan rashin lafiya, wannan ciwo ne ya same shi wannan.
Agola.
Wannan in ubanka daga Zambia ya zo ko Tanzania, sai nema gunduwa gunduwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa nake gani kamar Saude?
Wallahi ni ce, ke kaɗai ce a ciki?
A ni kaɗai ce, ba kowa. Labari kika zo mana da shi ne?
Wallahi labari na ji da dumi-dumi, na ce ba zan kasa gwiwa ba sai na zo na gaya miki.
Eh, ki faɗa min me ya faru.
To wallahi dama labarin nan dai da ake ta raɗe-raɗe na yar gidan Malam Bello. Lami. Malam Bello dai shi ya mata ciki.
Ke ba fa yarsa bace. Matarsa ce da ya auro ya ta zo da ita gidan, agolarsa ce. Shi isa zai mata haka. Haba, ko da na ji. Shi isa ashe duk samarin da suke zuwa gurinta sai ya hana ta fita, ya ce ba za ta je ba, ashe aika aika yake so ya yi mata.
Lallai. To, dama ca ne kafin labari ya gama baza gari bara in zo in gaya miki.
A ƙawata, na gode wallahi sosai. Na gode. Yanzu nan mai gida yana dawowa, labari da dumi-dumin shi zan faɗa mai. Cikin kyauta, na gode sosai aminiyata. Na gode.
To, sai an jima.
To ki gaida gida, na gode.
To shi kenan.
A'a, a yi rayuwa haka malam, saboda Allah, wannan rayuwar haka za ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Isiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaya ne, yaya ne?
An yi wallahi.
Eh?
Wallahi an yi.
To bari sha.
Na rantse da Allah an yi.
Me faru?
An yi tsiyar. Kai. Wannan shi ake kira kwaɗo. Eh, shi ake kira an gamu.
Da manja ko da man gyaɗa?
Wannan ba abin da ba a haɗa ba.
Allah.
Kwarai kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina yarinya ɗan gidan Malam Bello. To daga yau ya tashi daga Malam Bello. Ba mu san malamai da wannan mummunar ɗabi'ar ba, ya koma Bello. Ina yarinya da ake ta bi surƙura surƙusa lungu da saƙo ana neman wanda yi mata ciki.
Eh.
A he Bello hiye mata.
Shegen kenan. Ya yi
hiye mata. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kansa Bello mahaifinta hiye mata.
A'a, saurara kalla, ba mahaifinta ba ne. Ai agola ce, matar ce ta zo da ita tana karama.
Haba! Haba da Allah!
Allah wallahi.
Haba da Allah! To baran gaya ma ba.
Baka san zancen ba ne dama?
To ai an yi rahin mutunci a cikin wannan, an yi haramci cikin haramci. Wannan shi ake kira haramci cikin haramci, ƙasa da haramci.
Allah ya raba.
Sama haramci, ƙasa haramci, gefe haramci, kusurwa haramci.
Allah ya raba mu da shi.
Ai dai ya auri uwarta ko?
Ya aura.
To esat.
Gaskiya ne.
Esat.
Gaskiya ne.
Bakina alaikum, bakinka alaikum. Kar a ji a bakina. Dan duk wanda ya ji mutuwar sarki a bakinka, kai da sarki.
A gaskiya ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bello!
Malam kalla. Inna lillahi wa inna, amma wannan dan iska ne. Cikakke ma.
Ke kuma ina za ki?
Wala kin ga tambaye shi ne zan je na unguwa in je in dawo. Ke ma unguwa za ki je ne?
Wallahi ma can za.
To Shikenan, sai kin dawo.
To, sai kin dawo.
Babu kowa, ka zo mu je. Ba na ce ka zo mu shiga ba ne, mai gidan baya nan.
A'a Saude, A'a, bana so burma ta je ta rufe da ni.
Ka taho, baya nan. Ba komai, shigo, baya nan.
Ke? Me ya haɗa ki da mijina?
Ke kai zan tambaya, me ya haɗa ki da nawa mijin?
Kalla, ka cuce ni. Ka cuce ni, abokantaka da kai ba ta yi min rana ba.
Ni zan gaya ba haka ko kai za ka gaya ba haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuwa fa ta same ni ina bacci, ta kwankwasa, ta shigo, ta ɗauka matata tana ciki.
Ƙarya kake.
Sai ta same ni ina kwance, ina kwance malam, ina kwance na ci tuwon dawa, ina kwance malam, na sha miyar kuka malam, ina kwance.
Ƙarya.
Baki na yana ta tsanalar da yau malam, ina mafarkin yau gani nan ina cikin alheri. Kawai wannan yarinyar saboda tsabar rashin mutunci ka tawo min da mata.
Inna lillahi.
Labari wai ta zo ta gaya min, ba na san labarin ki.
Ka cuce.
Labarin ki din banza, labarin ki din wafi. Ga yi nan abin da kake fatan wa wani, ko ni nake fatan wa wani. Gashi nan ya zo ya same mu. Gashi nan ya same mu.
Ka cuce ni.
Tun a duniya gashi nan mun fara ganin ishara rayuwar mu ba ta yi kyau ba tun a duniya.
Wallahi tallahi ka cuce ni.
Aikin banza, ba zan iya rayuwa da ku wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu na san na tabbatar cewa eh wallahi ba inda sai dai mu yaki da kai.
Wallahi a fita daga gidana. Wallahi sai na tafi ka wallahi. Sai dai duk abin da za a yi, ki bi shi ku zo ku tafi.
Wallahi sai dai mu yaki da kai. Wallahi
Kowa ya fita. Kowa ya fita.
kai, kalla, na fi ka hauka, na fi ka hauka, kalla, na fi ka hauka, na fi ka hauka.
Kowa ya fita. Kowa ya fita. Kowa ya fita wallahi. Ka fi ni haukan. Ka fi ni haukan. Sai dai ka fi ni haukan.
Ah, ka kiyaye ni, ka ba kiyaye ni, kalla da jaina.
Na ce ka fi ni haukan. Ki bi shi ki je. Ba ni ba ke, na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bi shi ku je, na sake ki.
Wallahi baka isa ba, baka isa ba, baka isa.
Ni za ki yi kuka munafuka mai kan kwaɗo.
Ni za ka hauka cewa, ni za ka hauka cewa,
Billahi lazi barin gaya ma. Barin gaya ma. Ina zuwa.
mu za ka hauka cewa.
Billahi lazi sai dai duk abin da za a yi.
Kai,
Duk abin da za a yi sai dai a yi. Billahi lazi. Billahi lazi.
kalla, na fi ka rashin mutunci, na fi ka rashin mutunci, kalla su, kalla, na fi ka rashin mutunci, na fi ka rashin mutunci.
Ku fita. Fita. Wallahi tallahi. Wallahi sai an yi wulaƙanci. Billahi lazi sai na yi rashin mutunci. Idan ba sai na yi wulaƙanci ba, ko kashe kaina zan yi ne. Ko kashe kaina zan yi ne. Ko na hau bishiya na rataye kaina. Ba zan rataye kaina ba, ba zan kashe kaina ba. Duk mutumin da ya kashe kansa, jahannama zai shiga kalidina fiha abada. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Me gari! Me gari! An zo an mun tsiya! An tsiya ta ni.
Ka ga rikon agola? Ka riƙe agola? Da daɗi da wuya. Kai! Agola! Kai! Ka riƙe agola? Ka riƙa. Ka ga rikon agola? Da daɗi da wuya. Agola! Ka ga rikon agola? Ka riƙa. Agola!
Agola! Ka ga rikon agola? Da daɗi. Ka ga rikon agola? Da daɗi. Agola! Kai! Ka riƙe agola!
Dan gidan da agola! Riƙa. Kai! Ka ga rikon agola? Kai agola! Ah! Agola? Ago! Gola. Kai! Ina agola? Ina